Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ya za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Mun gode.
Allah.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Wallahi dama nan ne ina na ce ki tafi, amma da na dawo ban gaji da ganin ki ba. Wallahi da ki ma
To ai na gama komai.
ba ki gama ki ina kallon ki wallahi.
Alaikum.
Ki
Salama.
barka da ne ka shigo min gida haka.
Kuma akan magana ɗan ya takura mata, kullum sai ya ci mutuncinta. Sa na ga muka zo da hukuma ya suka ce sai in zo maka magana ta
Za ku tafi. Na za ku kai min shi ba inda zai je can shi da ya muku laifi ku je ku.
Kike lallalke wata station. Dan Allah ina ki nuna min inda ya fito miki.
Mun je za a nuna a gurin. Ai baka isa in nuna maka a cikin gida. Za a gani.
Ya da ke ina ne da ke na ya fito.
Ya da ke ya Duk jiki na ciwo.
Wai malam.
Wallahi shi kin kwabe na gani.
Je can ku neme shi. Babu.
Ni na riƙe ta.
Ai
Aha, ni ina
Babu inda za a zo.
Yaro ba zan Wani abu da Dabo.
Mu koma
Dabo uwarsa ta ma da shi. Kun ga dai Dabo dai ko? To Dabo tun a waje muka yi. Saboda haka a cikakken ba haka na ishe ni ya kuma a kuma sai da dan Allah kama shi kun kai shi station din, ni ma ku kira dan Allah ta ya ku kama shi.
Yanzu za mu je mu duba shi. Amma za mu wallahi azimu sai mun
Mun ka sai ya kwana.
Timbi hali ta timbi do.
Wannan yaron a sayan da za a yi. Na yau daban na gobe daban. Ba jiyan da na ƙare.
Wallahi.
Da ƙofar nan da ƙyar take ɗauka na, amma jiyan da na zuke.
Wai ya a'a, kai wannan abin kike ibada ce.
To amma mai gida maraya ne, amma
Maraya ba uba ana taimaki ci gaba da yi. Sai gaba kamar
Allah shi.
yau addu'a da za a yi ta yi kenan. Kin gane ni ma addu'a ta kai ki. Ana canza
A'a.
Allah ya miki na canza dabo. Me yake da dabo? Ni na ya da shi. A hankali a hankali Allah ya shi wata matsala bari.
Gaskiya.
A dai ya yi shi da aka zo da shi yanzu ban kyadar ɗin nan. A wani fifike yake.
Yi mana ita.
Angwa. Soyayya, soyayya, soyayya.
Ya lafiya?
Kwana huɗu ka aike ni ba na zo ba ne, na haɗu da yaron da ya mare ni.
Ya mare ki?
Wai yana so na, ni kuma na ce ba na son shi ne ya mare ni.
Dabo nan yaron Dabo ɗan gidan ɗan ɗaro?
Shi ne ma.
Saboda ya ce na son ki, kin ce ba ki so. Haka yi ko? Wato ga shi da ki banza. Yana jin cewa abin da to shi kenan. Ba ya ke ya da ke ki ko? Saboda yana jin abin da ya miki ta shiga ciki. Zan yi maganin sa. Yanzu ko bari ga wata abinci ni zan ji maganin sa. Haka ta wafi. Mu za mu kai a garin nan? Dabo wallahi zan yi maganin sa. Ni na je wajen ubansa.
Ga fa goggoro.
Ai wannan ai ya ma abin nan ya cutar da.
Na san kwana biyu kwanan ne da safe.
A to gaskiya ku shi.
Za ki shiga?
A zan shiga, amma kuma ai ba kuɗi, dole sai zan zo, amma da
Allah sarki.
A'a, kuna nan kalau da kasuwa?
Lafiya kalau, wannan mutala.
To shi kenan. Ina son su kai mu.
To Allah ya taimaka. To yanzu abin da nake so.
Eh.
Wato mai gidanki dai in gaya miki aure yake nema.
Aure?
Yarinya zan kai ɗiyar Fulani. Yarinya yar cikin ki.
Inna lillahi.
Nake kai shi saboda Allah da Annabi Daushe. Ina kai ina yar cikin ka.
Gaskiya.
Ice yau ta gidan ai ta tsufa. Ba ta tsufa ta yi kiba. Na ce alƙawari ba a ba alƙawari haka. Nan yana miki daɗin baki amma fa ki.
Ai ki bari zai zo ya same ni a cikin gidan nan ne.
Na ce ba a manta alƙawari. Matan nan ya wanke ka a lalle. Ice da so a kanta sai in ci miki ki ƙyale ni. Sakin ta na koma ma.
Ya sake
Yarinya zuƙaƙƙiya ya cikin ki zai aura. Yarinya kankanuwa an gaya miki.
Billahi kin ci buhun ubanki.
Daushe.
Wallahi na ce kin ci buhun ubanki.
Wata kama kare za ka zo ka ce
Allah ya kwashe miki albarka.
Daushe.
Ashe
A'a,
ni na ki zo ki haɗa ni da iyalina ni
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsaya ki ji.
Yau baki wata ne dumu dumu.
A'a, a yanzu bayanin da nake kaga idan yanzu tsaya.
To.
Fi sabili yanzu ba mata da miji kuke ba?
Eh,
Yau, a'a, ya ga tsaya a gidan ka nake ka tsaya bayani mana ko?
Ki buhun ubanki. To shi ke.
Yanzu ba mata da miji kuke ba dukan mu.
Ka gani ba ko ba
Wallahi tallahi da ta ci buhun ubanki. Alƙur'an zan ya
Wai ƙarya ta faɗa maka ne?
Ke biki san ma ƙarya ni nake neman aure.
A to ni na ga kwana biyun nan ba ka zama ba dole in yadda ba.
Illallah Muhammadu na yi dace.
Har da magunguna.
An na mai takalma mai kwan takalmin ta. Da mata ta yi ba shi.
Ka ga su inda ta zuba. Ina ba kamar abin arziki ta shigo za ta kawo ta kawo.
Shiga da su ai ba komai. Wannan na samu mahimmanci. In shiga da ciki.
Gaskiya. A'a.
Ki zo ina tare da iyalin na ki zo ki kullo min ya shege, ki kullo min kini bibi.
Lai lai lai.
Ya
Kana ina?
ta sake ni kamar a mafarki. Inna lillahi wa inna wallahi nake jin abin nan da ruwa.
Takalman nan ka ga kai ba kwari ba. Kar ka garin ka je ka bi ta ka kawo mata kuma ta je ta ji maka ciwo aikin banza aikin
Wallahi sai na ga abun kamar ita ce kamar ba ita bace. Ashe wallahi ita ce.
Wanda ka juya in je in kai kayan nan.
Je ki ba komai na eh je ki ba komai.
Kai. Inna lillahi. Shi ba wani dillacin ma bai da amfani.
Ina dillancin yake da rana.
Shi kenan sai ka ga mace tana zaune da mijinta lafiya.
A kulla gulma, a kulla kinibibi, a kulla iya shege, a kulla annamimanci.
Wannan idan mutum bai kai zuciya nesa ba shi kenan an zo an haɗa masa da zuciya.
A kulla kat.
Wallahi tallahi ba za ta yi ba. Ina za ka je gyaran garaya?
Kai din ina ka nufa nan?
Dala ba ku haɗu da daba ba nan haka?
Wani daba? Ni ma nake nema.
Yaro dabo.
Ni ma nan shi nake nema.
Dala ka kamar da ni ma ka ce mana.
To ni mai da ni ma haukaci mana.
Eh? Eh, saboda ka ji na ce ina neman daba shine kai ma za ka ce kana neman dabo.
Gwauron dutse na ɗauko ƙarewa hauka.
Eh?
Kakkare na ma hankali mana.
Kai?
Wannan kanuwar tawa da za a ɗaura aure gobe ya ji ya ruburbuɗe tana na a kwance an rasa yadda za a yi da ita.
Eh, raina mun hankali, raina mun hankali saboda ya da ki kanina.
Sai musguna aka ɗauko. Bare
Shine za ka ce kai ma da ki kanwaka, ko?
kalle ni da kyau, ni na zama dabo. Kafa kare na ma hankali in ba ka sa zan huce a kanka wallahi.
Wallahi Allah zan ma, wallahi tallahi zan ma rubuta dan ba mutunci ne da ni ba.
Na fuskanci balela za ka rena hankali, bari in tafi neman dabo.
Da bai mana rashin mutunci kai ma ka zo za ka yi mana rashin mutunci.
In mun gama da dabo in ma haɗu ma yi da kai. Gafara ka ban.
A'a, ba mutunci ne da ni ba, wallahi tallahi. Saboda gaba ɗaya abin da da bai mun wallahi tallahi sai in huce a kanka. Ye? Ina ma ruwana da kai ne ma dai tukuna. Wallahi rigima, tashin hankali, ka duk ma abin da kake tunani, kada Allah ya kiyaye ni da shi, wallahi ido na idan dabo, idan dabo. Tak, wallahi rigima ni da dabo kada ma Allah ya kiyaye.
Ko? Baka gan mu ba. Kai girbi ne kai dan gwaza zo ka fita. Zo ka fita. Wannan ƙasar gwamnati fita fita fita. Ya zo da Allah ya sa ɗaya tana ciki yadda ya faɗa da wallahi ya ci ubansa. Allah wannan ya zo ya same ku kuna mace ta wawan zama ko ta wawan kwanciya wallahi din afka ne. A kina ganin zan dan Allah me? Yau ina hankali a nan. Ni ba taɓa ganin a ce yau riga da wando wai an ɗinka tanti ba. Tanti. Tanti dai na lulluɓe mota ne ko lulluɓe wani abu. Amma wani shegen takalmi mai hawa uku. Ke shi ka takalmi. In ka kalli gohinsa takalmin ga wani gohin mota ko gohin. Kashi nan dai kai. Wannan ba hankali a nan. Kuma an ɗauko ta irgi a sa wai laka tayar.
Ai ko ya ce mai gida.
Haka ne.
To baban mai gida, menene wannan abin da yasa abu ya Kwalliya ce.
Haka ne. Shi ne yasa a da abin da aka yi a kwanciyar hankali. Wannan ma ishara ce wannan magana da kuke gani. Soyayya an ana yin ta in aka zo za a yi kwanciya za a yi sunna. Sai a yi addu'a Allah ka ba mu ɗa na gari Allah sai ka ga an samu na gari. Yanzu aka wannan da kokowa da yage yage aka samu ciki. Dole ne wannan garma garma.
Eh, insha Allah.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba abin da ya kane kenan ba. Magana ɗanku na zo dabo akan maganar kuɗi na da ya ci 3,000 na nama. Kullum wato yana zuwa yana yawo abubuwa yana kawo muku na jama'a, kuna ci kuna tara kai kuna haniya a cikin gida, shi yasa kuka kwam da bakin ku. Saboda haka yau na zo in karɓa 3,000 dan na bai ciwo ba.
To ni rabona da ganin Dabo yau wajen kwana 3 kenan.
Kamar ya kwana 3.
Kwana 3 rabona da in ya tafi ina ga ma ya cinye kuɗin.
Bari in gaya miki, abincin siyarwa nake yi, na bashi kwana da kwanaki 3,000 na ba 3,000 babu nama. Saboda haka ba zan taɓa yadda ba. Dole ne a biya 3,000 na, don haka ga nauyi mun ya cinye mun kuɗin nama. Saboda haka dole ne dama an gaya min shi ma yaronsa ne, shi ya koya masa aikin nama. Saboda haka dole a bani 3,000 na.
To shi kenan, ni yanzu abin da zan gaya miki, baban sai yana can gindin kuka, sai ki je ki same shi sai ya biya ki kuɗin ki.
Ai ko zan je in same shi a gindin kuka ko a bani 3,000 na same shi mashi ɗan karan duka na masa kashi a 3,000 na. Gashi nan abin da yake za ku kuke ciki da kika
A gindin kuka baban sa, in kin
Jin ma nama da yake kawo muku da har yanzu ba abin da kika ƙara ke mata.
To ki gaida gida.
Ki abin da za a garin nan wallahi. Yattawa? Yattawa ta kai da nake ji ta gida. Na mala ɗanɗanan. Ai nan yawa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mala ɗanɗano. Barka dai. Lafiya lau. Lafiya kalau. Kashe ji na zo ma. Da dai abin har ya zo da haka ko? To wallahi sai na kai ka hukuma.
Ka kai ɗan dai.
Sai na kai ka hukuma.
Ni na kula ta?
Da kai da shi duk sai na daure ku.
A ni na kula ta?
Haka ake yi? Eh. Yarinya ta ce ba ta son sa? Haka ake rayuwa?
To ita wace ta ce Eh.
Kaga yanzu baka ji abin da na faɗa ba ko? Wato baka ji ba? Baka ji abin da na ce maka Jawo ɗanka kudu.
Ban ji ba.
Ka jawo ɗanka kudu. A yanzu haka ba rabuwa ne da ku ba, amma dai na gaya maka ja masa kudu kafin hukuma ta ɗauki mataki. Ka ji abin da na gaya ma ko?
Ajiya ka gama.
Ina jin ka dai ban gama ba.
To in ban da ma abin ka dan ajiya wanda aka samu ma aka ce yar nan ta gaba nasa da ni da kai fa muke zuwa muke shiga malamai Allah ya kama mata mashinshini. Kuma sai aka dace kuma ɗana ma ya zo ya shanshana shine har kake wani babatu kake wani ya taka idan Allah dan annabi yar taka ka je ka aure ta.
Ƙwarai ma kuwa, Kai salamu
Ko ka je ka rataye ta ko ka ji ka a randa ku sha. Dan Allah dan annabi.
Ko da muka yi magana mu je a yi addu'a ai nagari na ce.
Can banza.
Nagari na ce.
To Allah wannan haka Allah ya haɗa su. Kuma ita yar wace da ba za a so ta ba. Wa kaga Kaga,
Hakan da bai ba kenan. Abin da na gaya ma bai ji baka ji ba.
Hajiya.
Kunan da na ja maka baka ji ba ko?
Na ki in ji.
Baka ji ba ko?
Na ki.
To shikenan. Shikenan. Ba da akwai hukuma a gari ba?
Duk abin da za ka Kaga ji.
Ni zan yi maganin abu. Ni zan yi maganin abu. Zan gaya maka.
Ka gan shi kamar zai hankali ba shi da hankali. Su iyaye mata ba so suke ma a ce ana son diyarsu ba ma dan hauka ana zaune zaman lafiya iri iri nan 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 aka da gidan dibaji yarinya na haishe herin ya ta kai shekaru barkatai ba miji aka shiga aka fita aka mata turare mashanshani suka fito razi aure ta to kuma kai kuma ta gagata ma abun ba fasali ai ya kan ba mace ba dan an ce ana son to ku ɗauki duk matakin da za ku ɗauka wallahi ni ma addaba ta yi na dawo jikin kukan nan kawai ne zama.
Ke, zo nan. Wannan tabarman na ta bakin ki ne suka zo suka zauna a kai. Kin ji ko?
To gimbiya. Ke na ga fa kina so ki shiga mahanci da ƙorindine in gaya miki. Gidan da fa ba ke kadai ba ne fa. Inda kike gadara da gidan nan haka nake gadara da gidan nan bara in gaya miki. Haka yo ni ina amarya ma ban yi wannan gadara ba ma bare ke. Ai ni ce amarya ma ni ce ma da gidan in gaya miki. Wallahi ba zai yi ba in gaya miki.
In ji ya mara kunya. Yaushe kika zo gidan har zaki so ki ba mutane rashin kunya?
Na zo gidan Ai duk daɗewar kike ma ba tare aka haife ku ba ne kika zo haka na zo in gaya miki kuma miji na wane nan tunda ni ce amarya.
Yaushe kika zo gidan?
Bara in gaya miki. Wallahi ba ki da wata gadara.
Gafara ne, gafara ne, gafara ne.
Ni ce da gadara wallahi ni ce da gadara.
Ki zo ki same ni a cikin gidana wallahi billahi ba za ki ci zaki nuna min abu ba.
Wa alaikum salam. Ya haka ku kuwa bayan Allah ana neman
Ba za ki biki isa ba.
Haba dillaliya yanzu Allah ba zan bismillah ni amarya ma bismillah dan aure nuna mun gadara.
Ƙarya kike yi. Na gaya miki ƙarya kike yi. Ya za a yi ta zo ta same ni da gidana da mijina?
ku yi
Mijinki miji ai yanzu ya zama nawa da yana son ki ya auro ni yana son ki ya auro ni.
Za ki nuna min wata Wallahi ƙarya kike yi.
A'a, yo ai baki sani ba, ke da kike uwar gida ai shi dai ya buga yana ta ita yake so.
Wallahi ƙarya kike yi.
Wai ke baya son ki? Ke
Sai za nake saki dillaliya wallahi.
ba abin da yake faɗi a gari kenan. Tabija.
Kin dai cire kunnen ki.
Abin da yake cewa kenan.
Wa, Ibro, ayan gaya miki ba ƙaunar ki kike ba.
Sai mu.
Ni kaina nan da ije gidana, ta yi in mai hanya wata ya zo ya karo ta uku.
A'a to lillahi ya kuma yanzu fara abin nan.
A abin da yake faɗi kenan.
A ya kuma kice yana so na kuma ki bashi a ni wa wa ai yanzu ne ni yake
To kin ji kina murna kina to gashi nan. Gashi nan. Gashi nan.
Ibro.
so kuma aure bai isa ya karo kuma dillahi ya ke ma da yake so a ki bashi gaskiya dillahi ya ji za mu bata.
To ke ma ɗan ai gashi nan ya ce wata yake nema.
A'a ni ba zan bashi ba, ni na
Gashi nan ke ma.
Yawa yawa kar ki bashi.
bashi, a ba zan bashi ba. Ai ke ma kin san ba zan bashi.
Ai sai ni nan in gaya miki.
Ai ki yi haƙuri yanzu in ga miki Ibro gaba ɗaya baya ƙaunar ki uwar gida. Neman mata a gari.
Yanzu abin da Ibro zai yi kenan.
Ya ce kin yi jiki shi bai son jiki ya fi son ƴar tsirtsir ga ta nan.
Yanzu duk soyayyar mu ta baya, duk soyayyar mu ta baya na manta da ita.
Wa ai bai tuna ba. Ya ce wai sadaka aka bashi ke kika nace sai ya aure ki wa ke kin ga abin da mijin ke yake faɗi ba Ibro?
Ija.
Na ce mu ku auren soyayya ne sai mu yan tattalin na sawa a mota.
Baki ne a ɗakin baki ne a ɗakin nan.
Ba kowa dillaliya dama ina neman ki ai kwarar da kika zo mu dama mun fi son irin wannan bayanin.
Ba kowa To da kayan sayarwa na kana ga hankali a tashi ike zan koma.
Ija.
Ba komai dillaliya.
Ai Ibro da biyu ike zaune da ku.
Ibro baya so na. Sai da gidan zai zo ya same ni.
Da biyu ta yi sadaka aka bashi.
Menene? A ban takarda, an ban takarda sai in nema gaba. Sai in nema gaba.
Kar ki ce ni na faɗa.
Ai ba komai dillaliya mun gode sai an jima.
Kar ki ce ni na faɗa.
Wallahi ba zai yi ba.
Duk garin nan babu wanda bai san cewa ana mana addu'a haƙura ba. Haka yake a ringa mun cin kashi? Haka rayuwa take? Haba, dole ne in je wajensa. Assalamu alaikum. Yalla bai, malam kaka. Lafiya ƙalau. Lafiya lau. Yawwa. Haba, haka rayuwa take?
Me ya faru?
Fi sabilillahi, Allah ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba a garin da ringa ci mana mutunci.